Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu al'amura ba su daidaita ba a Siriya ta yadda tarin 'yan gudun hijiran ƙasar za su iya komawa gida. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tana da tabbacin za a cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. A Najeriya, al'umma a jihar Kebbi sun roƙi gwamnati da ta kawo musu ɗauki sakamakon lalacewar wani babban asibiti da mazauna ƙaramar hukumar Fakai suka dogara da shi.
Ita ce General Hospital gaba ɗaya ta wannan local government ɗin ta Fakai. Mutum sai haga ya zo da wani ciwo ya koma da wani ciwo, saboda me? Asibiti ce ga ta nan an mata ta lalace, ta barkace da kasan babu mutane cikin ta. In dai mace tana kan naƙuda ne kan za a bi wannan hanyar da ita, to ba mamaki tana haihuwa.
Al'ummar Kirista da ke shirye-shiryen bukukuwan Kirsimeti da ƙarshen shekara a Najeriya na kokawa da yanayi na tsadar rayuwa da bikin bana ya riske su a ciki.
Wahalan ya yi yawa. Na riga na kudura ba dole ba ne in dafa abincin Christmas. Na riga na gaya yara na zan kada musu kuka in muka samu ɗan garin masara mu tuka mu ci.
Batutuwan abubuwan da mun saba yi ya gagara, kuma na san ya shafi kowa, ba mu kaɗai ba.
To a yau shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban majalisun ƙasar, amma kafin mu je ga rahotanni zan so mu shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Wata babbar jami'a a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu al'amura ba su daidaita ba a Siriya ta yadda tarin 'yan gudun hijiran ƙasar za su iya komawa gida. Amy Pope da ke shugabantar hukumar da ke kula da 'yan cirani ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba tare da taimakon agaji ba mayar da mutanen ƙasar na iya sake rincaɓa lamura. A lokacin tattaunawarta da kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP bayan ta kai ziyara Damascus, Amy ta ce yanzu haka mutane kusan 100,000 sun koma ƙasar, sai dai akwai mabiya Shi'a da suka fice daga ƙasar saboda damuwar da suke da ita kan sabuwar gwamnati.
Speaking with the border guards, they've seen a lot of Shia come across, but they're concerned about the possible threat.
Ta ce a tattaunawar mu da jami'an tsaro da ke kula da iyakoki sun bayyana yadda mabiyan na Shi'a ke tururuwan ficewa saboda gudun abin da zai iya biyo baya. Manyan kamfanonin kera motoci a Japan na tattauna yiwuwar haɗewa wuri guda a wani yunkuri na bunƙasa fasahar su ta yadda za su iya yin gogayya da kamfanoni da ke samar da motoci masu lantarki a China. Nissan da Honda sun faɗa wa BBC cewa suna duba hanyoyin da ya kamata su bi wajen haɗewa domin cimma muradansu a nan gaba.
It comes after the two Japanese car makers agreed to explore a strategic partnership in March.
Wakilin BBC ya ce wannan na zuwa ne bayan manyan kamfanonin biyu sun yaukaka alaƙa a watan Maris da cimma matsaya kan musayar fasaha kan yadda za su samar da motoci masu amfani da lantarki. Rahotannin haɗewarsu sun haifar da sauyi a kasuwannin duniya, inda kasuwar hannun jari ta Tokyo ta dakatar da hada-hadar wucin gadi a kamfanin Nissan, yayin da a wasu wurare kuma hannayen jarin kamfanonin biyu suka tashi. An shiga yanayi na ƙarancin abinci da ruwan sha, sannan rayuwa ta yi tsanani a yankin Mayotte na Faransa da ke tekun Indiya kwanaki 3 da fuskantar mummunar guguwa irin ta mafi muni a cikin shekara 90.
Power is out in half of the island. Shops are rationing the little food and water they have left.
Wakilar BBC ta ce kusan rabin tsibiran babu lantarki, sannan shaguna babu abinci ko ruwan sha na siyarwa.
Fuel is also being reserved for emergencies.
An tanadi man fetur saboda buƙatar gaggawa. Ana kuma fargabar ɗaruruwan mutane sun mutu, musamman a wata unguwa ta talakawa da dubban baƙin haure ke rayuwa. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tana da tabbacin za a cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a Gaza da kuma sakin fursunonin Isra'ila da ke hannun Hamas. Ana dai ci gaba da tattaunawa a Masar da Qatar. Sauran abubuwan da ke haifar da tarnaƙi a wannan yarjejeniya za a ci gaba da tattauna su a yau Laraba tsakanin Prime Minister Qatar da shugaban hukumar tsaro ta CIA. A jiya Talata likitoci a Gaza suka ce wani harin sama da Isra'ila ta kai kan wani gini ya yi ajalin mutane 10, sannan akwai mutanen da baraguzan gini ya binne.
Wani jami'in sojan Amurka ya ce sojojin Koriya ta Arewa da ke taimakawa Rasha a yaƙi da Ukraine sun yi asarar ɗaruruwan dakaransu tun shiga yaƙin Rasha a yankin Kursk. Jami'in ya ce waɗanda ke mutuwa da samun munanan raunuka sun haɗa da manya da ƙananan sojoji. Ya bayyana cewa wannan ya nuna Koriya ta Arewa ba ta da ƙwarewa a filin daga. Sojojin Ukraine sun ce Moscow ta sa sojojin Koriya a gaba-gaba a ƙazamin faɗan da ake tafkawa a Kursk, a ƙoƙarin ƙwace yankin daga sojojinta da ke iko da yankin na Rasha. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda aka ji cikin labaran duniya, wata babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu al'amura ba su daidaita ba a Siriya ta yadda tarin mutanen da suka tsere wa yaƙin basasar ƙasar za su iya komawa gida. Shugabar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta majalisar Amy Pope ta ce idan ba a samu tallafin da za a baiwa jama'a ba, sake mayar da su ƙasar zai iya sake jefa ƙasar cikin ƙarancin rikici ko cikin ƙarin rikici. Ga rahoton Muhammad Annuru Muhammad.
Da take magana da kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP bayan ziyarar da ta kai babban birnin ƙasar ta Syria Damascus, shugabar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya Amy Pope ta ce tuni ma har kusan 'yan gudun hijira 100,000 sun koma ƙasar, to amma kuma wasu 'yan Shi'a sun bar ƙasar saboda fargabar da suke da ita akan sababbin masu riko da iko a Siriyar. Tun da farko kuma wakilin musamman na Majalisar ta Ɗinkin Duniya a Siriyar, Geir Pedersen, ya yi gargaɗin cewa ƙasar za ta iya sake fada cikin rikici idan ba ta samu tallafi daga ƙasashen duniya ba cikin gaggawa. Pedersen ya gaya kwamitin tsaro na majalisar cewa yaƙin fa ba karewa ya ba duk da tserewar da tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad ya yi zuwa Rasha. Wakilin na musamman ya yi nuni da faɗan baya-bayan nan da aka yi tsakanin ƙungiyoyin da ke samun goyon bayan Turkiyya da kuma dakarun Kurdawa a yankin arewa maso gabashin ƙasar, inda aka tsawaita yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da Amurka ta jagoranta har zuwa ƙarshen makon nan. Mr. Pedersen ya ce taimakon da Siriya ke buƙata yana da yawa bayan yaƙin basasa na tsawon shekaru, sannan kuma akwai buƙatar a cire wa ƙasar takunkuman da aka sanya mata domin a samu damar sake gina ta.
Concrete movement on an inclusive political transition will be key in ensuring Syria receives the economic support it needs.
Ya ce, kwakwaran hoɓɓasa da zai ƙunshi kowa da kowa na mayar da ƙasar turbar siyasa shine ginshikin tabbatar da ƙasar ta samu tallafin tattalin arziki da take buƙata, kamar yadda ake da muradin ganin aniyar ƙasashen duniya ta shiga lamarin.
There is clear international willingness to engage.
A halin da ake ciki kuma, jami'an agaji na sa kai na rundunar tsaro da kai ɗauki ta Siriyar wato White Helmet na can na ta faman nema da kuma tantance dubban mutanen da ake zargin an yi wa kisan gilla bayan azabtar da su a lokacin mulkin hambararren shugaba Assad, aka kuma binne gawarwakinsu a manyan kaburbura na bai ɗaya da aka ɓoye.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To a yau ake sa ran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2025 ga zauren majalisun ƙasar. An da ya kiyasta cewa kasafin zai ci naira tiriliyan 48, kuma sai gwamnati ta nemi rancen naira tiriliyan 13 don cike giɓin kasafin kuɗin. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin ne gaban 'yan majalisa a wani zama na musamman na haɗin gwiwa tsakanin 'yan majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai. Sanata Sama'ila Dahuwa Kaila daga jihar Bauchi ya ce suna tsammanin kasafin kuɗin bana zai ninka wanda aka yi a bara saboda kuɗaɗen da ƙasar ta samu waɗanda a baya babu su.
Kasan wannan wani abu ne wanda doka ta tanada, dole ne sai an kawo, sai ya kawo ya ajiye, mu kuma 'yan majalisa mu bi shi, mu duba shi, mu ga irin tsare-tsaren da ya yi. Muna kyautata zaton wannan bajet ɗin bajet ne wanda zai zo mana da yawa saɓanin wanda muka gani shekarar da ta gabata, saboda ko ba komi an samu lalacewar naira, sannan kuma akwai kuɗaɗe na shiga da yawa da suka samu suka shigo wanda a da babu su da makamantansu. So muna kyautata zaton abin da zai kawo zai ɗan ko ya ninka ko kuma dai ya kusan ninka abin da ya kawo a shekarar da ta gabata.
A ɓangaren majalisar wakilai ma Honorable Sada Soli Jibiya daga jihar Katsina ya ce sun shirya tsab domin karɓar kasafin kuɗin na 2025.
Zai kawo kware-kware kasafin kuɗi, saura ya rage wa majalisa mu bincika mu ga shin akwai ƙari ko akwai rage ko akwai gyara. Ai ba abu ne wanda yake ba a saba ba. Abin da dama muke gani za mu bincika mu ga shin na daidai kasafin kuɗin nan ya yi adalci ga duk ɓangaren ƙasa ko kuma ya cancanci ya samu abin da ya samu. Idan inda za mu yi gyara, za mu yi gyara kamar yadda aka saba.
A ranar Litinin ne Majalisar Zartarwar Najeriya ta amince da ƙudurin kasafin kuɗin na 2025 wanda za a gabatar da shi gaban majalisun dokokin ƙasar. Ministan kasafin kuɗi na ƙasar Alhaji Atiku Bagudu ya ce an tsara kasafin kuɗin ne ta yadda zai yi daidai da aniyar gwamnatin shugaba Tinubu ta sauya fata daga 2021 zuwa 2025. An ɗora kasafin kuɗin ne akan mizanin dala 75 a duk gangar man fetur ɗaya, yayin da ake fatan fara haƙo gangar mai miliyan 2 da ɗoriya a shekarar 2025. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya rawaito cewa jimillar kuɗin shigar da ake hasashen samu a 2025 sun kai naira tiriliyan 34 da miliyan 820, kuma an yi hasashen kashe naira tiriliyan 47 da miliyan 960, wanda ƙari ne na kashi 36.8 daga alƙaliman 2024. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To anan kuma al'ummar garuruwan da ke karamar hukumar Fakai da makwabta a jihar Kebbi sun kira da ga gwamnati da ta taimaka ta gyara musu wani babban asibitin da ya kasance cikin wani yanayi mai kama da kango ba tare da gadaje da sauran kayan aiki ba. Wannan korafi ya fito sarari ne bayan wani matashi daga yankin ya fitar da wani bidiyo mai nuna yanayin asibitin da wani ɓangaren rufinsa ya kware. Kana hanyar da ta hada asibitin da garuruwa ita ma ta lalace. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Babbar asibitin ta Mahuta da ke karamar hukumar ta Fakai ta zama babbar madogara al'ummar garuruwa da ƙauyukan da ke zagaye da garin. Asibitin dai ta daɗe a wannan yanayi kafin Adamu Yahaya da aka fi sani da Abba, wanda shine matashin da ya fara jan hankalin duniya game da wannan asibitin, ya fitar da wani bidiyon da ke nuna yanayin ta. Na kuma zanta da shi, ga ma ƙarin bayanin da ya yi min.
To ban sani ba ne ko gwamnati ba su san da cewa wannan asibiti tana cikin matsala ba ne ko aka yi dai ta lalace gaba ɗaya. Ai ka san ita ce General Hospital gaba ɗaya ta wannan local government ɗin ta Fakai. Hanyar ma wadda za a shiga kona a isa asibiti, kai da ganin wannan hanya ka san cewa akwai matsala. Wala ina baka tabbaci in dai mace tana kan naƙuda ne kan za a bi wannan hanyar da ita. To ba mamaki tana haihuwa. Mutum sai haga ya zo da wani ciwo ya koma da wani ciwo, saboda mi asibiti ce ga ta nan an mata ta lalace ta barkace da kasan babu mutane cikinta. Babu wani mataki daga gwamnati ta ɗauka ko kuma wani abu.
Musa Muhammad ɗaya ne daga cikin al'ummar garuruwan da ke amfani da wannan babban asibiti na Fakai, ya shaida min irin damuwar da marasa lafiya da masu jinya ke ciki a asibitin.
Nan ne headquarter gaba ɗaya. To ka zo ka sami asibitin local government haka nan, ya kake tunanin in ka tafi ka samu asibiti ta ƙauyuka?
Ya yanayin kamar wuta da sauran kayan aiki a nan asibitin?
Na magana kayan aiki babu su. Ita wagga wuta in a ce za a samu wannan hasken zai samu sauƙi gaba mara wanda ma bai da lahiya in zai ɗan ji dama a ga zahi da kuma wani yanayi da yake ciki.
Kazalika na tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Fakai, Honorable Yunusa Musa Dallatu, wanda ya shaida min cewa sun samu labari game da halin da asibitin ke ciki, kana ya ce za su ɗauki matakan da suka dace don tabbatar da an gyara shi.
Idan dambu ya yawa bai jin mai, samanin ɗin shi PMO su san hanyar da za su yi tun da damana ya ɗauke a cika wajen nan permanently ya zama da cewa is habitable.
Akwai wani kamar tanadin gaggawa haka da kuke ƙoƙarin ganin cewa kun samar?
Ba wata da gaggawa don an ɗauki mataki, saboda duk abu ya faru ana ɗaukan mataki kafin gwamnati ta shigo ciki. This week nake son in ƙara aika mu gani abubuwan da muka ce shi an gama ko ba a gama ba. Idan aka yi ɓanna aka ce a ɗauki matakin gyara, baka tsammanin gobe ka ishi abin nan duk ya koma daidai. Sa'an nan akwai management committee, duk mun zauna da su mu fine tuning din best way kafin gyara ɗin nan a sa cikin budgetary provision, a san hanyoyin da za a bi a kauce ma wayannan matsaloli din.
Lura da cewa ana cikin lokacin sanyin hunturu kuma akwai marasa lafiya da dama da suke kwance a asibitin. Kamar yaushe ne jama'a za su saka fata na ganin cewa gwamnati ta yi wani abu a kai?
Bisa gare ta muke kuma za mu ci gaba da ƙoƙarin da cewa bukatun mutanen mu su biya. Akwai WDC, kwamitin masu kula da asibitin din da management na asibiti, za a zauna gaba ɗaya a total renovating din asibiti din da hanya.
Abin jira a gani dai shine kowane mataki gwamnatin jihar Kebbi za ta ɗauka wajen gyara wannan asibiti da ma makamancinsa a faɗin jihar. Wannan matsala ta rashin ingantattun cibiyoyin kiwon lafiya ba a yankunan karkara kaɗai ake samun ta ba a jihohin Najeriya, har ma a birane. Domin ko a kwanan nan ma al'ummar Baita a wani yanki da ke karamar hukumar Geza da ke jihar Kano na amfani da wani shago da ke da gado guda ɗaya kacal a cikinsa a matsayin asibiti sakamakon lalacewar asibitin da suke amfani da shi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Adaina da ke fafutukar yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ta ce tana bin makarantun ƙasar daban-daban domin wayar da kan matasa kan illolin da ke tattare da shan miyagun ƙwayoyi.
Abu ne da uwayen yara Ubannan yara, mushan makaranta, duk kowa da kowa ya tashi, tunda akwai wani sabon solo, sabon musamman ƙwaya da ta shigo da ake kema karak, ana ke mai kyali, ana ke mai baka. Karak ɗin nan in mutum ya taba shi so guda shi kenan baka in bari. Akwai wani makaranta da mun ka tai, yarinya karama ce ita ke tana saisuwa. Wato in ya sa wani tuha an ce da ya sa sanwa an san akwai tana da kwayan sai ana sai to da iko Allah an ka samu an ka gane.
Sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar. 6 saura kwata agogon GMT, haka lokacin yake a London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ana iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To a cikin shirin an je ma'aikatar harkokin wajen Amurka na cewa tana da